Shi'a. Sanni abin da zan iya nema daga wajen malam, irin abin da wannan bawan Allah ya nema a cikin sirrin da aka ba da labari ta kisa Annabi Musa alaihi salam. Ya ce bani atmamta asharan fa min indi, to mu ma fa in atmamta ithna ashara fa min indi, domin al'amana a jebe su da abubuwa guda 12 da suke da awa na imamansu. To malam ya ce 10 inda da hali malam ba takura, to muna neman a ƙara guda biyu a kai zama 12 don ya zama daidai cikin da irin abin da suke da aƙida su. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya dace da malam abin da zai faɗa, kuma mu kuma idan mun saurara mai aiki da abin da malam zai faɗa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يذلل من كان معه الحق وإن كان فردا، ولم يعزز من كان وليه شيطان وإن كان معه الأنام طرا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا 28 ga watan Rabi'ul Thani, hijira ta babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad 1442, wanda ya daidai da ko ba wanda ya daidai da 13 ga watan 12 shekara 2020, a wannan masallaci, a mai suna masallacin ma? Masallacin marigayi Alhaji Muhammad Zakari. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ka yi masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta inda ya tafi, Allah ka sa ya fi inda ya bari. Iyalansa da ya bari a bayansa, muna roƙon Allah ya ƙara musu ainihin wato albarka. A kamar yadda muka gani, maudu'in da aka ce za a tattauna a wannan dare, alaƙar su ɗan Shi'a da abubuwa guda 10, wanda ɗan uwa Sheikh Malam Muhammad Salis Al-Misri, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ce ya kamata a cika su zamanto 12. To da abin da na so zan faɗi ma guda 10 su ji, idan ma na buƙata in dai ‘yan Shi'a ne abin da ya fi 10 ma za mu iya ƙarawa. Sai dai nukɗoɗin saboda muhimmancinsu yana da kyau wanda za su bibi wannan abin yanzu za mu yi na ɗaya a nan, su jira su ci gaba da bibiyan mu ta kafofin yaɗa labarai na sadarwa, za su ga na biyu har zuwa na 10. Amma yanzu zan faɗe su sannan in zo in fara sharhi akan abubuwan. Abin da ya shafi Shi'a da kuma addinin da Shi'a ta gina a kan shi, addini ne da idan ka san shi babu abin da ya haɗa shi da musulunci sai dai ta ɓangaren suna kawai. A nan ne suka haɗu da kuma alama. Wanda wannan maganar da nake faɗa ma kana hadisan yuftara, ba magana ba ce wacce take ƙirƙirarriya, magana ce da zan faɗe ta da dalili. Kaman wata ɗaya da ya wuce, akwai wani bawan Allah ya sa aka kira ni ta ɗaya daga cikin wanda muke tare da su wanda suke aikin social media. Ya ce mun shi mahaddacin ƙur'ani ne, kuma gidansu asali 'yan ɗariƙa ne, amma akwai wani a cikin gidansu da ya tafi Abuja ya samu ‘yar dama haka, to sai ya ja su, sai ya ɗibi wasu sai ya zuba Shi'a, sai ya zamanto shi yana daga cikin waɗanda ya saka a Shi'a. Ya ce to da ya fara sauraron karatuna kuma ba don Allah ya fara sauraron karatun ba, kawai yana bibiya ta ne ya ga ina zan yi tuntuɓe in kife, in ce akwai abu kaza a cikin littafinsu, shi kuma ya je ya bincika ya ga babu. In an samu haka shi kuma ya samu abin da yake so. To da ya bi Idan na faɗi magana, littafin da ba zai samu a intanet ba, in ya san akwai wanda zai je wajen shi ya samu littafin, sai ya je ya bincika ya samu littafin. Magana ta ƙarshe da na faɗa lokacin da na zo nake fassara faɗin Allah ta'ala inna alaina iyabahum thumma inna alaina, na ci ya tabbata a cikin littattafan 'yan shi'a. Duk musulmi sun yadda fassara wannan ayan shine halittu za su koma wajen Allah, sannan Allah ne zai masa hisabi. Amma su abin da suke cewa iyabul khalqi ilaikum wa hisabuhum alaikum, mutane za su koma wajen imamai ne ba wajen Allah ba, sannan ba Allah ba ne zai musu hisabi, al'a'imma isne a shari'a su ne za su yi musu hisabi. Lokacin da na faɗi wannan magana sai na juya bayana haka, sai na ce ga littafin Al-Burhan fi tafsirul Qur'an na Hashim al-Bahrani. Sannan na faɗi cewa suna fassara inna anzalnahu fi Lailatul Qadr da kuma inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, abin da suke sauka fassara mun saukar da shi. Me ake fassara ba Qur'ani ma? To akwai fassara a gurin in shi'a mun saukar da Sayyidina Ali a cikin daren Lailatul Qadri. Wace ce Lailatul Qadri? Ita ce na Fatima. Saboda sun ce wai an ce salamun hiya, da haka hiya din ya udu ilaiha. Wannan haka na faɗa. To da na faɗi wannan maganan kuma na yi reference da tafsiri. To ana samun tafsirin a intanet, Al-Burhan fi tafsirin Qur'an. Sai ya sacin, sai ya duba, sai ya gani. To da ya gani shine ya bugo yake tabbatar min da cewa a faɗa min ya miƙa wuya, ya sallama, ya daina ja yanzu. Wanda ba mamaki yanzu maganan nan da nake zai iya ji. Saboda haka ba ma faɗar magana a kansu mai musu ƙarya kawai don mu more. Kuma alhamdulillah yanzu ta haddusan bi ni'matillahi la fakhara, akwai littattafan shi'a a hannunmu. Yawwa. Don haka shine bambancin matsakaninmu da wannan mulhidin zindiƙin. Shi cewa ya akwai littattafan 'yan shi'a, 'yan tsararru ne. Duk littattafan da ke maktabarsa duk na sunna sun fi yawa. Amma kuma ta haka mutanen da babu littafinsu a hannunka ka gane cewa gaskiya na hannunsu kaso 75. Kaga tilka irin ismatun biza. Don haka wannan shine abu na farko. Abu na farko shine suna yaudarar mutane da kalman shi'a. Idan ka samu wani jahilin ɗan shi'a kana masa magana, sai ya tafi sai ya ja maka wa inna min shi'atihi da Ibrahim. Shi yasa ko karatu kake yi, akwai wata yaudara da ake wa mutane yanzu. Lokacin da kake magana akan ɗan shi'a, sai wani ya tafi ya ce maka ai a Bukhari da Muslim da Tirmidhi in ka ce yan shi'a kaza ne, to ai akwai malaman ku sun yi ruwa a hannun yan shi'a. Amma ka tambaye shi wace irin shi'a. Domin a da istilahi yakan canza daga zamani zuwa zamani, daga lokaci zuwa lokaci. Kowa ya san yadda sufanci ya fara a da, ma'anarsa ta bambanta da istilahin sufanci a yanzu. Don wa'ancan na da na farkon da ka samu sun kawo istilahin ne kawai don su bambanta kansu da wasu mutane, amma suna da alaƙa da ƙur'ani da sunna. Mafi ƙarancin abin da zan iya baka misali da shi shine Sheikh Abdulkadir Jilani. Za ka ga yadda kake da aƙida cewa Allah yana sama, ita ce aƙidarsa. Yadda ka yadda cewa ana sa kaya a ɗage wando, ita ce aƙidarsa. Yadda ka yadda duk abin da Allah ya tabbatarwa da kansa na sifa, shi ka tabbatarwa da Allah, wannan ita ce ita ma aƙidarsa. To haka maganan shi'a. A lokacin da farko ake rikici tsakanin ɓangaren Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya, wanda suke goyon bayan Sayyidina Ali ana ce musu Shi'atu Ali, wanda suke goyon bayan Sayyidina Muawiya ana ce musu Shi'atu Muawiya. Amma ana faɗa musu ne waccan kalmar da ma'anar irin shi'a ta yanzu ko suna da bambanci. A wancan kawai ana nufin ma'anarta ta lugar Larabci, masu goya ma Sayyidina Ali baya, masu goya ma Muawiya baya, shine kawai bambanci. To sai ya zamanto a lokacin idan an samu wani mutum yana da fahimtar cewa Sayyidina Ali ya fi raguwar sahabbai daraja, sannan yana tattauna matsalar Abin da ya faru na rikici tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali, amma bai zagin sahabbai, sai a ce masa ɗan Shi'a. Amma idan kana da aƙidar zagin sahabbai, sai su ce maka rafidi, rafidi. To wannan shi yasa a babin karɓar ilimin hadisi malamai suna la'akari da mutum yana da gaskiya. Duk wanda yake karatun ilimin hadisi ya san akwai babin karɓar hadisi ruwayar ɗan bida'a, da sharaɗi ya zamanto abin da ya ruwaito baya ƙarfafa bida'arsa kuma yana da gaskiya. To in ka samu wani sai da ya ɗauko maka sai ce ai ga wayancan yan shi'an na farko kawai su aƙidarsu suna sa baki cikin rikicin da ya faru tsakanin ɓangarorin biyu, sannan sun yadda cewa Sayyidina Ali shi ya fi kowa, suna ganin girman Abubakar da Umar dawa da Usman, ba sa zage su. Sannan wayannan aƙidun da aka kakkawo daga baya ba su ma san su ba, ba su da alaƙa da su. Shine wannan. To wannan lafazi ya zo a cikin Alƙur'ani kusan har waje 12. A duk inda kalmar ta zo babu inda ya zo da ma'ana mai kyau sai guri ƙwaya ɗaya. Idan mutum ya ja maka waccan ayar, ka ja masa aya ta farko wacce ta zo cikin Suratul An'ami. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a, wanda jam'i ne na shi'a. Idan Allah ya ga dama sai ya sanya ku ku zama ƙungiyoyi ƙungiyoyi wanda za ku dinga faɗa da juna. Kana ja masa wannan ayin zai ce a'a, ai ba wannan ake nufi ba. Sannan Allah ya ƙara magana a cikin surar da yake cewa innal ladhina farraqu dinahum wa kanu, wanda suka rarraba addinin su su ake kira 'yan shi'a. Kullu hizbin bima ladaihim, kowace ƙungiya tana alfahari da abin da ke gurinta. Sannan Allah ya ƙara faɗa ya ce wala qad arsalna min qablika fi shiya'il awwalina. In ya ja maka waccan, in ka ce Allah ya ce mun aiko manzanni a cikin 'yan shi'a na farko, wa ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi, ba wani annabi da ya taɓa zuwa sai da suka yi masa izgili. Allah ya ce kadhalika nasluquhu fi qulubil mujrimina la yu'minuna bihi, ba za su taɓa yin imani ba. In ka faɗa masa haka zai ce a'a, ba wannan ma'anar ake nufi ba. Sannan waje na huɗu Allah sai ya ce summa lananzi anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala rahmani. Sannan sai mun cire daga kowace shi'a wanda suka fi kowa tsananin taurin kai a wajen Allah subhanahu wata'ala. Sannan Allah ya kawo shi da ma'anar abin da ke yaɗuwa, ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Da haka kun ga ba wanda zai ɗauki ma'anar irin wannan shi'a ya ba wa'annan ayoyin sai mutumin da yake jahili bai da rabo na ilimi, shi zai yi wannan. Sannan waje na shida Allah madaukakin sarki ya ƙara cewa inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Waje na bakwai da na takwas shine wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha wa wajada fiha rajulaini hadha min, sai ka ji wani jahili ya ce maka wai shi dan shi'ar Musa ne. Wa hadha min aduhi fastagasa wallazi min shi'atihi ala allazi min aduhi fawakadahu Musa faqada alayhi qala hadha min amali shaytan. To amma fa shi dan shi'an Musa abin da yayi bayan an ƙwace shi, da ya sake biyo hanya aka tare shi za a kashe shi, ya sake neman agaji, Annabi Musa ya kawo masa gudunmuwa. Sanda ya zo yana ƙoƙarin ya ƙwace shi, me ya ce? Ce masa ya Musa a turidu an taƙatula ne kama ƙatalta nafsan bil amsi. Wato Musa baka da mutunci, so kake yanzu ka kashe ni kamar yadda ka kashe wani jiya. Kuma wanan da aka kashe fa duk duniya ba wanda ya san an yi kisa. Daga shi sai Annabi Musa, kuma garin a ƙwace shi ne aka kashe wancan. Amma kuma yanzu gashi ya tona kuma gaban wani ya ce ni ma so kake ka kashe ni kamar yadda ka kashe wani jiya. Sannan magana ta biyu ya ce masa in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi.
Na fahimci so kake ka zama jabbar ɗan kama karya a doron ƙasa. Wa ma turidu an takuna minal muslimin, baka so ka zama cikin masu gyara. Wannan fa wanda suka ce dan shi'an Musa ne, shi yake faɗa wa Annabi Musa wannan. To shi ɗayan yana ji dama an sa wanted, ana neman waye kisa jiya. Yana jin haka tarab sai rugo da gudu sai fada Fir'auna. Ya ce to wallahi wanda aka kashe jiya aka rasa waye kisan, ashe Musa ne. Nan da nan me ya faru? Sai aka kira mitin. Abinda aka zartar a mitin ɗin shine kawai aka ce in an kama Annabi Musa a kashe shi. Shine Allah ya ce fada a rajulun min aqsal Madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasi. Wannan mutumin rajulun mu'minun min ali fir'auna wanda Allah ya ce yaktumu imanahu, ya taho ya ce yau an yi mitin a majalisa, an zartar cewa da an kama ka a kashe ka, ka gudu ka bar garin nan. Waye ya ja masa wannan bala'in? Wancan mutumin. To wannan dalilin ya sa fa kharaja minha khaifan yatarqabu qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin. Ya bar cikin garin Misra ba tare da shiri ba, yayi garin Madiyana. Sannan waje na ainihin wato tara, Allah ya ce mana munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikina min alladhina farraqu dinahum wa kanu, wanda suka rarraba addinin su suka zama in shi a kullu hizbin bima ladaihim farihu. Sannan Allah ya faɗa a guri na 10 ya ce wahila bainahum wa baina ma yashtahuna kama fu'ila bi ashiya'ihim min qablu inna fa hal min mudakkir. Sannan waje na 12 shine da ya zo magana akan Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim, ya ce salamun ala Nuhin fil alamin, amincin Allah ya tabbata ga Annabi Nuhu a cikin talikai. Sai Allah ya ce inna kadhalika najzil muhsinin. Sai ya ce innahu min ibadina almu'minin thumma aghraqna al-akharina. Sai ya ce wa inna min shi'atihi, daga cikin wanda suke kan addinin da Annabi Nuhu yake kai, Allah sai ya ce akwai Annabi Ibrahim. Amma shi Annabi Ibrahim mai Allah ya ce? Sai ya ce iz ja'a rabbahu, lokacin da ya zo wa Allah da zuciya salimu. To ka je ka duba ka gani wayannan mutanen waye yake da zuciya salimu a cikinsu. In kana neman inda shirka te ka tutu, wallahi da yawa daga cikin ƴan uwanmu ƴan ɗariƙu, abubuwa da yawa na lalacewa wallahi ya saɗaɗo ne daga cikin shi'anci ya shigo sufanci ba tare da sun sani ba. Yanzu addu'ar da nake gani cikin littattafan ƴan ɗariƙu, ya man azharal jamila, ban sani ba ko akwai wanda ya san da bayanin ya man azharal jamila. Ya man azharal jamila wata addu'a ce da aka ce in ka karanta ta za a baka ladan annabi 70. Ko kuwa tana nan Miftahu Sa'adatul Abadiyya, sunan littafin da na ganta na yan ɗari yana nan a ciki. To sai gashi na ganta cikin Mafatihul Jinan na Abbas al-Qummi. Na ma zo da littafin, na baro shi a masauki ne, littafi ne na addu'o'i. Sai gashi na ga addu'ar an ciki a cikin littafin an ruwaito ta. Maganin ilimin zahiri da baɗini asali ba magana ba ce ta sufaye, magana ce ta shi'a ta shigo sufaye. Haka ake. Shi yasa za ku ga akwai, mu ba mun ce ɗaya ba ne, a'a, suna da bambanci. Mu mutane ne da ko mun saba da kai a aƙida, irin inda Allah ya tsaye da mu nan muke tsayawa. Bisa ga ƙa'ida na wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Sannan da ƙa'ida na wa idza qultum fa'dilu walau kana. To ƴan ɗariƙu muna da saɓani da su, amma saɓanin da muke da su ya bambanta da saɓanin da muke da shi da shi'a. Domin akwai usul guda 11 da ya haɗa mu da ƴan ɗariƙu, a daidai lokacin da su ƴan shi'a babu wani usul na addini da ya haɗa mu da su, babu shi. To amma tare da haka za ka ga cewa akwai abubuwa na aƙidu wanda wani lokaci su za ka ga sun ɗauki fahimta kaza, su ma sun ɗauki fahimta kaza. Wanda duk ya san abin da ya faru kwanan nan a shafin Sarki Zaki, an gayyaci wani mutum, Abul Fatih Al-Miskin daga Maiduguri, ya zo ya yi program.
Me yake ƙoƙarin tabbatarwa shine akwai waliyan da sun fi annabawa daraja. Kowa ya san abin da ya faru da shigan da na yi mudakala cikin shirin ne masa tambayoyi. Ana nan sai ga wani ɗan shi'a shi kuma ya shigo, ya ce to yadda ‘yan uwa ‘yan ɗariƙo suke da aƙidar cewa wasu waliyai sun fi annabawa, to su ma haka suke da aƙidar cewa fa su ma akwai waliyan da sun fi annabawa ma kaf daraja ga baki ɗaya, hadda ulil azmi min rusul. Wannan aƙidar akwai a cikin wannan laptop ɗin da Hausa Zakzaky ya faɗa, ya ce mutum ɗaya ne ya fi Sayyidina Ali daraja a duniya, shine Muhammadu Rasulullahi. Ya ce amma in ka cire Sayyidina Ali ka faɗi ka ƙara, duk halittar duniya kabba wanda ya kai Ali daraja a wajen Allah. Ya ce wannan ko Musa ne ko Ibrahim ne ko Nuhu kowa, ya ce ba su kai Sayyidina Ali daraja ba. Haka ya faɗa. To kun ga yayin da wa'annan suke da aƙidar waliyai, su ba su ce duka ba, sun ce wasu cikinsu ma har sai da aka samu wani mara tarbiyya mara kunya ya ce wai annabta kafin a aiko annabi kaman bonanza ce. Me ma'anan bonanza? Ba abin da yake banza ba, kowa yana iya samu. A daidai lokacin da Allah ya kalli manzannin ya ce qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Ashe annabta zabi ne nawa? Na Allah. Amma ya ce wai annabta kafin aiko annabi kaman bonanza ce, kowane gida kowa ma yana iya samu annabta, ai ba wata tsiya bace, ba wani abu ba ne. To ana samun alliance na aƙidu irin wannan. Abin mamaki, na sake zuwa na yi program bayan kan matsalan kashe-kashen nan da ake, sai muka ɗauki matsalar kisa muna tattaunawa abin da ke faruwa. Sai na ɗauko matsalar karatun boko da aiki na gwamnati. Duk wanda ke Najeriya bai ma buƙatar sai ka kawo masa dalili. An san cewa wanda ya fara cewa mutane aikin gwamnati da karatun boko ɗagutu ne haram, Zakzaky ne fara wannan da'awar. Muhammad Yusuf alaƙarsa da Zakzaky ya ɗibi tunanin lokacin da shi ya gane ya yi kuskure, daga bashi kuma ya dawo ya ɗauki tunanin. Kowa ya san haka. Amma ku duba ku gani yadda suke jingina Boko Haram zuwa ga ahalin sunna, ba ma sa saka Zakzaki kwata-kwata cikin matsalarsa da Boko Haram, cewa asali shine mutumin da ya fara wannan fikirin. To sai na ɗauko na tattauna wannan matsalar, sai wani ya shigo har haƙuri ma sai da ya bani, wai don Allah in yi haƙuri, amma ba ko ina so ko ba na so, wai Boko Haram ɗin nan ƴan izala ne. Sai na ce masa kaga wannan shine tilka irin ismatun diza, ko ba ku yadda ba ‘yan haƙiƙa kun ce ba sa cikin ku, tare da suna kiran kansu ‘yan Tijjaniya, su kuma ‘yan Boko Haram ba sa kiran kansu ‘yan wa ‘yan izala, kuma kuka ce dole a raba mana su. Me hujjar ku? Saboda sun yi karatu a gurinmu wasu daga ciki. To in ko haka ne yanzu duk wanda ya faɗa maka wannan magana ya ce maka ‘yan izala su suka haifar da Boko Haram dan wa? Dan ɗalibansu ne ko? Ka ce masa to ita kuma ɗariƙa ita ta haifar da izala, izala ta haifar da Boko Haram. Dan mafi yawancin malaman ahli sunna yanzu da yawa sun yi karatu a hannun ‘yan Tijjaniya da ‘yan Ƙadiriya. An yi haka ko ba ba? Ka gani? To wannan yana cikin abubuwan da suke faruwa. To wannan na kawo shi ne a lugar Larabci da yadda ayoyin suka zo a Ƙur'ani, ba wanda zai ba su wannan ma'ana. Idan muka ɗauki abin da ya shafi kowane irin abu wajen yadda yake zuwa a lugarsa ta Larabci da kuma ta'arifin da malamai suke ba wannan abu, za ka samu cewa yanzu ba wai da Larabci ba, hatta Hausar da muke mu'amala da ita ta yau da kullum, da ka samu Bahaushe akwai abin da yake faɗarsa yana da ma'anarsa ta Hausa, sannan yana da ma'anarsa ta istilahi. Mu ɗauki yanzu kalman ƙwarya. Idan ka ce ƙwarya, duk Bahaushe ya san wani ƙoƙo ne ko masaki da ake fafewa a amfani da shi.
Wannan ita ce ma'anan kalman ƙwarya a lugar Hausa. Amma idan ka tafi 'yan goro, idan suka ce ƙwarya, wannan ma'anar da ka sani ta Hausa suke magana? A'a, suna nufin wani adadi na goro idan ya kai kaza shine wa. Kaga kalman ga yadda take lugatan, amma wasu ilahan a wajen 'yan goro ta saba da ma'anar ta tawa ta luga. To haka matsalar take a cikin yaren Larabci. Da haka shi yasa suka ce a wajen ta'arifi dole ya zamanto an ya kuna jami'an mani'an, ya tattaro abin da ake so sannan yana hana abin da ba shi ba ba zai shiga ba. Wannan shine. To da haka Shi'a take da ma'ana a wajen malamai. Idan ka tashi ta'arifi, abin da zaka faɗa shine humul ladhina yaz'umuna, su ne mutanen da suke faɗa cewa annahum yuhibbuna aliyan wa abna'ahu, suna son Sayyidina Ali da ƴaƴansa, ƴaƴan ma ba duka ba, wasu rayawa. Domin duk da wadda min ita zai yi, idan aikinsa ya khalafa ma abin da ya da'awa, to ya zama za'am, ya zama faɗa ne kawai, ƙaulin bila amalin. Sayyidina Ali kafin ya bar duniya yana da ƴaƴa sun kusan kai 30, amma ba za ka taɓa jin ‘ya'yan Sayyidina Ali a wajen ‘yan Shi'a ba, daga Hassan, Allah ya ƙara masa idda, sai Husaini, sai wa, sai Muhsin da suke cewa an tokari cikin Nana Fatima da cikin shi, an tokari cikin, an zubar da cikin, kamar yadda suke yin ƙarya. Kaga suna da'awa cewa suna son Sayyidina Ali da ‘ya'yansa. Sannan waƙalu suka ce innahu al-imamu ba'da Rasulillahi, shi rarrabewa tsakani. To imamancin Sayyidina Abubakar da Umar da Usman bai yi ba, kwata suka yi, kafirai ne. Kuma duk wanda ya yadda da cewa mutanen kirki ne su ma, shi ma kafiri ne, arni ne, murtaddi ne. Wannan ita ce aqidar ɗan Shi'a. Sannan wa nafil imama amman taqaddamahu, daga amman taqaddamahu, da koyar imamanci akan wanda suka gabace shi fi maqamil khilafa, a matsayin khilafanci. Sannan da sanya Sayyidina Ali ya zama matbu'an lahum ghairu tabi'in li ahadin minhum ala wajhi al-i'tiqadi, da cewa in kaga Sayyidina Ali to shi ya zamanto mai bi ne a wajen abin da ya faru a aikace, amma a tsari shi ya kamata ya zamanto shine a farko. Wannan ita ce aqidar su. Abin da zai ba mutane mamaki, da yawa ana da jahiltar cewa a usul na addini, kamar da na faɗa, na ce su ƴan uwanmu ƴan ɗari mun haɗu da su akan usul ɗin guda 11. Kuma sannan za ka ga littattafan fiƙihun da muke karanta shi ƴan ɗariƙa ke karanta. Kuma duk daga-dagar da za ku yi ko tattauna za ku yi da ɗan ɗariƙa, to za ka ga za a dawo rikici ne, ana jan hadisi a Bukhari da me da Muslim, a tafi Tirmizi, ya yadda da hadisan da malaman, amma shi ɗan Shi'a incompletely bai yadda ba. Kuna da Bukhari da Muslim da Tirmidhi da makamantansu, suna da Usulul Kafi da At-Tahzib da Al-Istibsar da makamantansu, suna da littattafan fiqhun su da komai nasu da suke yi. Abu na farko, wannan imamancin da ake magana, 'yan Shi'a suna ƙudurta cewa akwai mutum 12 da aka naɗa su za su zama imamai, shugabanni bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita kanta Shi'a mai imamai guda 12 biyu ta kasu ta kai gida wajen 15. Kowace Shi'a tana da imami guda 12. Tsarin wa'annan wajen imaman da suka saka a nan ba shi ba ne tsarin wa'annan. Amma Shi'ar da muke magana yanzu a kanta, muna maganan Shi'a Imamiyya al-Ithni a Shari'a, wacce ake yi a Iran, wacce aka ɗauko kwangilata aka kawo mana Najeriya. Tun da shekara 40 da ta wuce, ayin aka ce ka nuna ɗan Shi'a a Najeriya, ai aiki ne ai. Eh? Ke sa aka yi Malam Bakar Gumi tambaya a lokacin, ya ce babu su. Dan a lokacin, a wancan lokacin ba a san su ba. To suna ƙudurta cewa ba za su wuce mutum 12 ba. Mutum na farko shine Sayyidina Ali. Ana ce masa Al-Murtada, Amirul Mu'minina. An haifi Sayyidina Ali hijira na da shekara, kafin hijira da shekara 23. Ya rasu hijira na da shekara 40. Mutum na biyu Al-Hassan bin Ali, ana ce masa Azzaki, ana sai masa Al-Mujtaba. An haifi Sayyidina Hassan hijira na da shekara 2.
Ya rasu hijira da shekara 50. Na uku akwai Al-Husaini bin Ali, ana ce masa Sayyidu Shuhada. An haife shi hijira da shekara 3, ya rasu yana da shekara 61. Ba kowa bane ma ya san cewa da al-Imam Hassan da al-Imam Husaini rana ba rana ɗaya aka haife su ba. Mu nan a ƙasar mun ɗauka cewa tagwaye ne, dole su zo rana ɗaya a duniya. Ba haka aka ɗauka ba? Kuma ko kai in ka ga dama, in aka haifan ma ɗa namiji kana isa Hassan, an ƙara haifa wani ƙasa Husaini. Ba wanda ya ce sai an haifi ‘'yan biyu, don su ma wa'yancan ba tare suka zo duniya ba, sai da ɗaya ya fara zuwa. Duk wanda yake da alaƙa da karatun sarfu ya san Al-Husaini tasgiri ne na Hassan. Al-Hassan ba shi bane abu mai kyau, to Al-Husaini ɗan ƙaramin abu mai kyau shine Al-Husaini. Da haka ba rana ɗaya suka zo duniya ba. Sannan sai Ali bin Hussein, ana ce masa Zainul Abidin, ana ce masa As-Sajjad. An haife hijira na da shekara 38, ya rasu 95. Na biyar shine Muhammad bin Ali, ana ce masa Al-Baqir, ana ce masa Abu Jafar. An haife shi da shekara 57, ya rasu 114. Mutum na shida shine Jafar bin Muhammad, ana ce masa As-Sadiq, laƙabinsa alkunyinsa Abu Abdullahi. An haife shi hijira 83, ya rasu 148. Na bakwai shine Musa bin Jafar, ana ce masa Al-Kadim, ana ce masa Abul Hasan, ana ce masa Abul Hasan al-Awwal, ana ce masa Abul Hasan al-Madi, ana ce masa Abu Ibrahim. An haife hijira na shekara 128, ya rasu 183. Sannan mutum na takwas akwai Ali bin Musa, ana ce masa Ar-Rida, ana ce masa Abul Hasan As-Sani. An haife 148, ya rasu 203. Na tara Muhammad bin Ali, ana ce masa Al-Jawad, ana ce masa Abu Jafar As-Sani. An haife 195, ya rasu 220. Na goma shine Ali bin Muhammad, ana ce masa Al-Hadi, ana ce masa Al-Askari. An haife 120, 212, ya rasu 254. Na 11 ana ce masa Al-Hassan bin Ali, shine Al-Askari Abu Muhammad. An haife 232, ya rasu 260. Sai Muhammad bin Al-Hassan na ƙarshe, shi suke ce masa Al-Mahdi, Al-Hujja, Al-Qa'im, Al-Ga'ib, Al-Muntazar, wanda suke jira. Ya ji ya shiga wani ramin bera a Iraƙi, Sirdab. Da ya tashi zai shiga, akwai ƙur'anin gaske a hannun shi, wanda sai da na Ali suka ce ya rubuta, wanda duk yana cikin abin da zan faɗaɗa in na samu lokaci wajen alaƙar su da Alƙur'ani. Akwai wata jaka a hannunsa, sunanta Jafaru. Ita wannan Jafarun akwai ilmul awwalina wal akhirina a cikinta, akwai Zabura da Attaura da Injila da Sufi Ibrahim. Duk ya dankara ya shige kogo, ko kuwa hayan shi suke jira ya fito. Yau shekara 1000 da wani abu. A wancan lokacin sun ce tsoron makiya ne yasa ya shiga wannan sardab ɗin. Shi yasa Ihsanul Ilahi Zahir ya tashi ya je har wajen ya gani da idin shi, dan ya tabbatar anya wannan abin da mutanen suke faɗa zai yi kuwa. Shi yasa aka samu wani shaki, ana ce masa asalin sunansa Muhammadu Al-Adra'i, amma ɗan komedi ne, ana ce masa Ayatullah Ali Akbar Al-Ma'arajani. Abin da zai baka mamaki, shi fa ɗan komedi ne, yana yin abu da wasa ne, amma wallahi in yana kukan wasa sai kaga ɗan shi'a yana kukan gaske. Wallahi malam, to haka ake. Idan haka Ihsanul Ilahi Zahir ya ji ya gani, ya ce ƙarya kawai suke. Yanzu daga ta yi ɗaga. Kamalul Haidari yanzu ya faɗa cikin malamansu na wannan zamanin, wanda ya kai marja'i a Shi'a, ya ce maganan mahadin nan faɗa da Allah kurafat ne kawai. Kuma akwai shi'o'in faɗa 'yan shi'an da tuntuni su mahadinsu ya bayyana. An taɓa samun matsala, ana zaune a Madina, a Makka, sai aka samu wani mutum ya fito. Kana zaune sai baka san hawa ba, baka san sauka ba, sai ka ga mutum da magoya bayan shi.
Sai a daddanne ka, sai a kwantar da kai, sai ya yanka mutum. Me ya faru? Sai aka ce wai ai mahadi ne ya bayyana. A to shi dama mahadin in ya bayyana haka zai, aka ce ai haka zai dinga kashe mutane ba kakkautawa ne. Eh, kuma ya rasa ta ina zai fara kashe mutane sai ta Makka. To shine lokacin mutane suka dinga kukkun da mazagi. Wani in ya ga abin da bai taba gani ba ya wuce hankalin shi, in ya ɗibo zagi ana kai kai kai, jikan ma'aiki ne fa ɗaya yana wallahi ba ko jikan waye haka wani zai danno zagi. To da wannan Aliyu Sabuni ya ga abin ya yawa a lokacin, shine ya zo ya rubuta ɗan wani littafi ƙarami, ya sa masa suna Al-Mahadi wa Asharatu Sa'a, Mahadi da alamomin tashin alkiyama. To wannan shirme ne kawai. To wa'annan mutum 12 da na faɗa ba su da alaƙa da Shi'a, Shi'a ba su da alaƙa da su sai ta da'awa. Yanzu abin da zai ba ku mamaki, kun san cewa abin da ahalus sunna suka ruwaito na hadisai adadi mai yawa daga wajen Sayyidina Ali ya fi yawa akan abin da ke hannun 'yan Shi'a. Abin da ke gurinmu na hadisai wanda muka ruwaito ta hanyar ingantacciya ya fi yawa akan abin da ke hannun 'yan Shi'a, ya fi yawa. To wannan mutanen da na lissafa guda 12, to yadda da cewa su ne shugabanni bayan annabi yana gaba da kalmar shahada, yana gaba da sallah da azumi da zakka da aikin haji. Kai hatta kankana wannan da kake ganinta, sun ce abin da ya sa kankana ta yi zaƙi saboda ta yarda da imamanci ne, shi sa ta yi zaƙi. Guna kuma suka ce abin da ya sa guna ta yi ɗaci saboda ta ƙi yarda da imamanci ne, shi yasa guna ta yi ɗaci. Akwai wanda daga cikin malamansa a wannan zamanin ana ce masa Wasiƙu Shummari. In kai abin nan Wasiƙu Shummari yana nan, yana ɗaya daga cikin 'yan tashin hankali ne nasu a wannan zamanin. Haka zai faɗa maka ya ce duk wani abu da ka gan shi a duniya yanzu yana da matsala, to asalinsa nasibi ne. Kuma su in sun ce nasibi ba suna nufin maƙiyin Ahlul Baiti ba, a'a, duk wani mutum wanda ba ɗan Shi'a ba su a gurinsa nasibi ne, maƙiyin Ahlul Baiti ne. Ya tabbata cikin littafin su Usulul Kafi daga Zurara suka kawo cewa wai Jafaru Sadiq ya ce an gina musulunci akan abu biyar: as-salatu waz-zakatu was-sawmu wal-hajj wal-wilaya. Wannan ba suna da tashi al-wilaya ba? To wannan shi suke nufi da al-wilaya, yadda da imamancin mutum 12 nan shine al-wilaya. Sannan a wasu ruwayoyin cikin Usulul Kafi bayan wannan sai suka ƙara abu na shida, shine akwai kalman shahada. Zurara suka ce wa ya tambayi Jafaru Sadiq ya ce wa ayyu shay'in min dalika a'zamu, to cikin wayannan duk wanne ne yafi girma? Fa qala, sai ya ce alwilayatu afdalu, wilaya tafi. Ma'ana yadda da shugabancin mutanen nan 12 yana gaba da sallah da azumi da zakka da aikin hajji har da kalmar shahada. Suka ce li'annaha miftahuhunna, domin ita ce mabudin wayannan. Shi yasa kamar yadda Ni'matullahi al-Jazairi yake faɗa cikin Al-Anwarun Nu'maniyya, ya ce ba za su taɓa a haɗuwa da ahli sunna akan Allah ɗaya ba ko annabi ɗaya. Ya ce in dai wannan Allah da ya zo, wannan Allah annabi Muhammad da ya aiko shi, khalifan wannan annabin shine sayyidina Abubakar. Ya ce to wannan Allah ba su yadda da shi ba, annabin ma ba su yadda da shi ba. Haka ya faɗa a cikin littafinsa Al-Anwarun Nu'maniyya. Wannan yasa kakka yaudari kanka in kana Ahlus sunna. Mutumin da ya karɓi musulunci hannun annabi Muhammad ya rayu tare da shi, Allah ya yi masa shaidar imani, ya mutu, aka zo rayuwa ta barzaku yana makotaka da annabi, amma ya ƙi yadda da musuluncin shi. Kai kana garin Kano sai yadda da musuluncin ka, kai hannun wa ka karɓa? Hannun wa ka karɓa? Hannun wa? To shi yasa kullum muke faɗa musu, muke cewa kar ku lizimta mana dole sai mun yadda da musuluncin 'yan Shi'a a lokacin da su ba su yadda da musuluncin ɗaliban annabi ba. Su hannun wa suka karɓa musuluncin? Wanda ya karɓa hannun annabi ka ƙi yadda da shi, kai hannun wa ka karɓa da za mu yadda da naka? Kai hannun wa ka karɓa da za mu yadda da naka? To rukunnan imanin shika-shikan musulunci shida.
Shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah da manzancin Annabi, sai sallah, zakka, azumi, aikin hajji, sai alwilaya. Amma a ciki da za ka yi kalmar shahada, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka je aikin hajji, inda za a je lahira ba ka yadda da wilayar ba, a gurinsu kai kafiri ne, murtaddi, ɗan wuta ne. In ka shiga wuta kuma ba za ka fita ba. Sannan haka rukunnan imanin musulmi guda shida ne. Shi yasa har yau muna faɗa musu kullum, muna ce musu muna gode ma Allah, malamanmu magabata duk wani abu na addini sai da suka nemo masa dalili sannan suka kafa shi. Ba sai da suka kafa aƙida ba sannan suka tafi neman dalili. Ba haka malamanmu suka yi ba. Rukunnan imaninmu guda shida ne: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharri. Wayannan su ne rukunnan imani a wajen Ahlus sunna, wanda ayoyi guda biyu, ɗaya a Baƙara, ɗaya a Nisa'i, Allah ya faɗi guda biyar. Ya ce: laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. A Nisa'i ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qablu wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla, har zuwa ƙarshe. Sannan ƙaddara, in ka bibiyi Alƙur'ani, ayoyin suna da yawa. Yayin da ya zamanto su kuma rukunan imanin su guda biyar ne. Na farko akwai at-tauhidu. Jiya mun yi magana anan, mun ce dan shi an yace maka at-tauhidu, ba da abin da kai kake nufi ba a kadaita Allah a bauta masa shi kadai. A'a, kore ma Allah sifar da ya tabbatar wa kansa shine me? At-tauhidu. Na biyu annabuwa, annabta. Na uku akwai almi'ad, imani da makoma. Sannan akwai al'adalul ilahi, adalcin Allah. Sannan sai al'imama, imamanci. Wayannan su ne rukunnan imani a gurinsu. Ɗaya daga cikin manya-manyan malamansu ya faɗa, da yawa sun faɗa ta wannan imamancin, in baka yadda da shi ba aka je lahira wuta za ka shiga, kuma sai ka dawwama a wutan, babu fita idan aka je lahira ɗin. To yanzu abinda nake so in yi magana akan su wayannan alamomin guda 10. Alama ta farko, alaƙar 'yan Shi'a, alaƙatuhum billahi shirkun. Alaƙar su da Allah shine wa? Shirka. Alama ta biyu, alaƙa ta biyu shine alaƙatuhum bin nabi. Alaƙar su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine kadibun, ƙarya. Na uku, alaƙatuhum bil Qur'an shine taharifun. Alaƙar 'yan Shi'a da Alƙur'ani karkatarwa. Ba zai baka mamaki ba, kun san akwai wanda suke fassara ka aha ya ayin sadi, inda malaman tafsiri ko da sun kawo maka aqwalu, daga ƙarshe ba ce maka ake Allahu a'lamu ba. To abinda suke fassara ka ha, sai ce kafin din ana nufin Karbala. Ka ha ya ayin, sai ce yawun din Yazidu dan Muawiya. Ainun din sai su fassara shi adashi Hussein, kishirwan al-Imam Hussein. Hawun din sai su fassara shi halakul itira. Sadun din sai su fassara shi da wai sabarul Husaini. Ainun din shine atashul Husaini. Haka suke yi. Wannan misalan suna nan da yawa da za a baka. Sannan alaƙarsu, alaƙatuhum bi nisa'in nabi qazfun, alaƙarsu da matan manzon Allah ƙazafi. Sannan alaƙatuhum bis sahaba sabbin wa takfiru, alaƙarsu da sahabban Annabi zagi da kuma kafirta su. Alaƙatuhum bi nisa'il muslimina mut'atun, alaƙarsu da matan musulmi shine mai mutu'a. Shi yasa da yawa an kaga matasa sun shige ciki sun yi lim, to akwai wata fa'ida da suke samuwa ne. Ka san da inda aka ce maka akwai mata na wulkitawa, to matasa kan sai yadda hali ko kuwa. Alaqatuhum bi ulama'il muslimina ta'anu, alaqarsu da malaman musulmi shine suka. Abinda zai baka mamaki, kun san duk malaman Mazahibul arba ɗin nan, Maliku, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad dan Hanbali, kowace mazhaba kake yi, kowane malamin mazhaba sai da suka zage shi tas da tsinuwa da la'antarsa. Sannan alaƙatuhum bil amn, alaƙarsu da zaman lafiya shine khurujun tawaye. Sannan alaƙatuhum bi shababil muslimina idlalun, alaƙarsu da samarin musulmi shine batar da su. Sannan alaƙa ta 10 shine alaƙatuhum bi umara'il muslimina sawratun, alaƙarsu da shugabannin musulmi shine zanga-zanga, zanga-zanga, zanga-zanga. To yanzu bari mu ɗauki alama ta ɗaya da na fara magana. Alaƙarsu da Allah subhanahu wa ta'ala shine shirka. Yanzu abin da zai baku mamaki, yanzu malamai wanda suka kai matsayin ijtihadi a wajenmu, sawa'un a wannan zamanin ko a da, Ahlus sunna duk suka sun ittifaqi, babu wanda magana shi ta lizimce ka ta zama dole ka bita sai maganar wa. Kowane mutum ba a rufe ido a bishi 100%, manzan Allah kaɗai ake rufe ido a bishi 100%. Shi yasa Allah da ya tashi wajen biyayya sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiullaha, ya ce abi Allah, saboda Allah yana da istiqlal na abi shi. Idan za a bi Allah 100% ake bin shi. Sai ya ce wa atiur rasula, ku bi manzan Allah, saboda annabi in za a bi shi shi ma 100% ake bin shi. Sai bai ce wa ati'u ulil amri minkum, sai ya ce wa ulil amri minkum. Dan me? Dan ya nuna cewa kowane mutum shugaba ne shi ko malami ne, ana bin sa ne in abin da ya kawo bai ci karo da na Allah da na manzon Allah ba. In ya ci karo, shi yasa a gaba Allah sai ya ce fa in tanaza'atum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. To bari ku ji matsayin malami mujtahidi a Shi'a. Muhammad Muzaffar ya kawo a littafin shi al-Aqaidul Imamiyya a shafi na 34 cewa yayi aqidatuna fil mujtahidi, mu aqidar mu yan Shi'a in malami ya kai mataki na ijtihadi, annahu na'ibul lil imami fi hali ghaibatihi, wai wakili ne na imami lokacin da imami ya faku baya nan. Yanzu ma hadisin ce yana wancan ramin beran basar dab. To yanzu akwai nuwabu, wakilai na mahadi. Shi yasa kullun nake faɗa a wasu gurare, nake cewa kamar yadda Gambo mawaƙi yake faɗa, yake cewa gawa kura ko tekon tashar kaf, wallahi dan akuya bai sai tsallaka ta ba. Sannan kura ko ta kare tana karya kare wallahi. To duk yadda malamin sunna ya lalace ya samu matsala wajen neman duniya, ba za ka taɓa haɗa lalacewarsa da malamin shi'a ba. Domin kana neman inda za ka ga taɗbiƙi na inna kasiran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi, to sai ka tafi can. Yanzu maganan khumusi ba na yi magana ba, ai har gobe na faɗa masa cewa satar kuɗin mutane suke da sunan addini. Dan khumusi Allah da ya ambace shi a suratul Anfal, hannun musulmi ya ce a karɓa ko hannun kafirai? Hannun kafirai. To saboda tsabar karɓar kuɗin mutane, kamar yadda Kamalul Haidari ya faɗa, sai suka ba khumusi muhimmanci. Zakka da Allah ya ambata ayoyi sama da 50 a cikin Qur'ani, sai ba ta da muhimmanci a gurinsu. Don me? Don zakka, idan kana da kayan zakka za a kasa su 40 ne, sai ka ɗauki ɗaya ka bayar, ka riƙe nawa? 39. Amma khumusi idan za a bayar, za a kasa 5 ne, mai dukiyar ya riƙe 4, kai ka ɗauki ɗaya. Idan yanzu za a ɗauki miliyan 1 a bayar zakka, a cire 1 cikin 40, kaga kuɗin bai wuce 25,000 ba ko? Amma idan khumusi ne fa, za a raba miliyan 1 gida 5, nawa kenan? Eh, kaga 200 da nawa? 200,000. Ta za ka haɗa 200,000 da 25,000? Ai kaga shattana baina sara wa suraya ko? To shi yasa sai kaga wannan hanyar, saboda an fi tara kaya, sai suka fi bata mai muhimmanci, sai ya zamanto zakka tun da 1 cikin 40 ne, ba kuɗi zai kawo, sai zamanto kwata-kwata ba ta da wani kima a wajensu. Haka idan ka ɗauki auren mutu'a da kuma aure na gaske, sai kaga sun fi ba auren mutu'a wato muhimmanci sama da aure nawa? Na gaske.
Saboda shi wannan ba wani wahala ba, sai a kukkulla a kukkulla, shikenan yanzu nan sai a ɗaura aure ba tare da wahala ba. To don haka yake faɗa, yake cewa wa huwa al-hakimu war ra'is al-mutlaq. To a lokacin malami shine shugaba mai hukunci na gaba ɗaya. War raddu alaihi raddun alal imami. Idan malami ya kai matsayin mujtahidi ya faɗi magana ka Musa masa, to ka sani daidai kake da ka Musa wa imami magana. Imami kuma suna nufin kamar Sayyidina Ali. War raddu alal imami raddun ala Allah ta'ala. To shi kuma imami in yi magana, kai raddin maganarsa daidai take da kai raddin maganan wa? Maganan Allah. Suka ce wa huwa ala haddi shirki billahi, kuma wannan yana matsayin daidai yake da shirka da Allah subhanahu wata'ala. To wannan alaƙar su da Allah shirka, kuma zan kawo maka dalili. Sun ruwaito daga al-Imam Rida, wannan ya zo cikin tafsirul Ayyashi a mujalladi na 2 shafi na 42, da tafsirin Safi a mujalladi na 1 shafi na 626, da Al-Burhan a mujalladi na 2 shafi na 51, da Al-Iktisas na Mufid shafi na 252. Ga abin da suka ruwaito, mai suke cewa? Cewa suka al-Imam Rida an ruwaito daga gare shi yana cewa wai iza nazalat bikum shidda, idan tsanani ya sauka gare ku, fasta'inu bina ala Allah, ku nemi taimako da mu, ku riƙe mu, ku nemi taimako da mu a wajen Allah akan tsananin da ya sauka gare ku. Sai ya ce wai wa huwa qaulullahi, shine faɗin Allah, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mafiya kyau, a roƙe shi da ita. Qala, sai ya ce qala Abu Abdullahi, suka ce wai Abu Abdullahi ya ce nahanu wallahi al-asma al-husna, na rantse da Allah mu ne sunaye mafiya kyau. Dan Allah ku kallafa, walillahi al-asma'ul husna, sai suka ce waye sunaye mafiya kyau din? Wa'annan a'imma guda 12, allazi la yuqbalu min ahadin illa bi ma'rifatina, ba wani wanda za a karɓa ma sai in ya san mu. Da aka kala sai ya ce fad'uhu biha, ma'ana ka nemi taimakon ta wajen mu, mu kuma mu faɗa ma Allah matsalaka, to mu ne walillahi al-asma'ul husna din. Sannan suka ƙara ruwaitowa daga shi Arrida, suka ce ya zo cikin Al'anwar, Biharul Anwar, a mujalladi na 26 shafi na 300. Waya ce aka taɓa ku? Ba ku aje ɗan agaji, ba su aje ɗan agaji ba ne a wajen halan. To mu ma ya ci gaba? Eh? A yana yi. Da haka sun faɗa, suka ce a cikin Wasa'ilu Shi'a na Hurrul Amili, suka ce wai da garida ya ce lamma asharafa Nuhun alal garki, lokacin da annabi Nuhu ya kusa nitsewa. Dan Allah, a tufana da aka akwai inda Allah ya kato cewa annabi Nuhu ya kusa nitsewa? To amma sai suka ce wai lokacin da annabi Nuhu ya kusa nitsewa sanda tufani ya taso, da Allah, wai sai ya kira Allah bi haƙƙina, da haƙƙinmu. Da Allah, sai ya roƙi Allah bi haƙƙina, saboda matsayin da muke da shi a gurin Allah, ya ce Allah, don suwana da suwana gashi nan zan nutse, ka kawo min agaji. Fadafa Allahu algarqa, sai Allah ya tunkuɗe wa annabi Nuhu nutsewa. Walamma rumiya Ibrahimu fin nari, lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim cikin wuta, shi ma da Allah bi haqqina faja'ala an-nara alaihi bardan wa salaman. Sai aka sanya ainihin wato wuta, sai ta sanya ainihin wato faja'ala an-nara, sai Allah ya sanya wuta alaihi ga Annabi Ibrahim bardan wa salaman. Mu kuma a Qur'ani Allah ya faɗa mana duk yadda aka yi ruwan tufanu da yadda aka yi. Kaiwa Allah cewa ya fafatahna abwabas sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwahin tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Annabi Ibrahim ma haka Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman. To.
To sai wani ya zo cewa a'a, wai sai da aka yi tawassuli da wasu, aka kama kafa da su, sannan Annabi Ibrahim ya tsira. Wa inna Musa lamma daraba tariqan, yayin da Musa idaki hanya fil bahri da sanda, da Allah bi haqqina, ya roki Allah da haƙƙin mu ne, sai hanyar ta zamanto ya bisan. Wa inna Isa lamma arada al Yahuda qatlahu, yayin da Yahuda suka yi nufin kashe shi, da Allah bi haqqina fa nujjiya min al qatl fa rafa'ahu Allah, sai aka tsiratar da shi daga kisa, sai Allah subhanahu wata'ala ya tsiratar da shi. To akwai wani, barin dubo, Allah ya sa kada sautin ya ba mu matsala, duk da bidiyo ne, zan so masu kallo a ce san gani. Shi wannan ana ce masa kwanda. Kwanda, eh, kwanda.
Bluetooth auto input. Bluetooth FM auto input.
Abinda in ka zo cikin masadar na addinin musulunci ba shi ciki. To shi yasa dole tafiyan ya bambanta. Shi yasa in kana jan mutum zuwa ya fahimci abin hankali, sai ka ga yana gudu yana bari. Na'am, akwai inda ake ajiye hankali a ɗauki na.
To shi wannan sunansa kwanda. Kwanda. Idan yana yin program a shafin Sarki Zaki, yana shigowa ya tambaya, amma a farko yana shigowa ne da riga cewa shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. To ana nan ana nan, yanayin tambayoyin da yake min, akwai wata rana ina karatu, sai na faɗi wata matsala, sai ya bugo sai ya min tambaya. Sai na ce ya koma cikin tafsirin al'imam Ibn Kasir ya duba ƙarƙashin wallazina amanu wattabatuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqana bi, zai ga bayani. Yana sauka bai wuce minti 5 ba zuwa 10, sai ya sake dawowa, sai ya ce maganar da na faɗa ya duba bai gani ba. Kaga kenan idan ya tabbata yanzu na faɗa wa mutane reference on iya ana jina, shi kuma ya ji ya duba bai gani ba, me na yi? Na yi ƙarya. Kaga da wannan zai ruguza duk abin da nake so in karantar da mutane. Shikenan nan take sai na buɗe Ibn Kasir, sai na ce ya karanta daga guri kaza ya fara. Sai ya fara. Da ya fara sai ya zamanto bakin ba daidai yake da ba, sai na ce ya tsaya bari in karanta. Sai na karanto. To ana nan ana nan, sai bai san yadda aka yi ba, kuma ba zan faɗa ba don yanzu a nan wajen karatu ne. Sai kawai sai na samo bidiyonsa. Kun ga yanzu inda za ku gan shi haka, kun gani? Kun ga yanzu yadda yake nan a kwamfutan nan, kana ganin shi mai ka gani? Ba ɗan shiya ba? To akwai ɗan shiya za ka gan shi gashi a nan. Sai na je na samo wani bidiyo na shi ya je taro na waɗin shi'a amma a ɓoye, ba kowa ya sani ba. To a wannan taron ne yake faɗa, yake cewa bari mu sa shi mutane su ji, bari ɗan yi gaba da shi kaɗan mutane su ji me yake faɗa, duk da bidiyo ne.
Yana da babban alhaki. Ko da dai kafin kulle zance na zan kawo alamu bincike da lura wasu ababen da ya sa wasu ke inkari. Ka tambayi kanka misali hukunci.
Ana ji ko?
Wannan garin Boko mai albarka, Allah ya ƙara shimfiɗar da ita lafiya, mun gode masa, Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya.
Eh?
Amma a kan idonmu
Eh?
an kashe mutum ɗaya, aka kashe mutane dubayya. Tarihi. Duk da an ce annan nasa bin nas, amma an kashe mutum ɗaya, aka je anguwa gaba ɗaya aka ta yanka saboda an kashe rai. Ya. To ka tambayi hankalinka, mutum ɗaya da aka kashe, aka kashe rafuka da yawa, wannan ran da aka kashe ya kai Imam Hussein daraja a wurin Allah ko a duniya a wurin mutane? Ka tambayi kanka. An shiga wani gida aka kashe mata mai ciki, aka yi sata. Ranar gari ya waye an ƙone Mutane da ransu. Wannan duka yana son wai ya nuna maka in aka taba wanda ke da daraja ko ke da girma ko ke da matsayi, ya yi wuya a ƙyale shi an yi harka. Shi sa da aka taba Imam Hussein, ya yi wuya Allah ya ƙyale, sai ne da ya yi harka, sama ta yi harka, gunan da bai komai ya yi harka. Saboda bai an taba mai daraja mai matsayi. Kowane lokaci al'adar mutum haka. To amma in ka zo kan Imam Hussein alaihi salam, yana da babban al'ajabi, yana ɗaure hankali. Kana ce ma mutum an kashe Imam Hussein alaihi salam, shi na ce maka a'a, wai Musa ya ƙetare ruwa. Kana ce ma mutum an kashe Imam Hussein, ko eh an kashe shi, amma Ibrahim ya fito wuta. Sai ka rasa ina za ka bi da mutum. Kana ce mai an kashe Imam Hussein, kafin a kashe fa annabi ya yi kuka, eh ko haka ne, yana cikin Tirmidhi, yana cikin Buhari, yana cikin wane ne da sauransu, eh haka ne, amma wa jirgin annabi Nuhu ranar bai tsaya. Dan an ka koma wurin sufaye da wurin arifai, ababen da suke lissafa wa Hussein ya yi su. Wallahi jirgin Nuhu bai tsaya ba sai da Nuhu ya yi tawassuli da Hussein da sannan jirgin shi ya tsaya.
Kun ji yanzu aƙidar da na karanto a littafin su, kun ji yana faɗa ku? Cewa jirgin Annabi Nuhu bai tsaya ba sai da Annabi Nuhu ya yi tawassuli da al-Imam Hussein sannan jirgin ya tsaya. Mu kuma Allah ce mana yayi waƙila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'i aqli wa ghidal ma'i wastawat alal judi. Haka Allah ya ce, aka ce sama ruwan da ta zubo ta riƙe shi, ƙasa ruwan da ta zubo ta haɗe shi. Kawai nan take Allah na faɗa wa gidal ma, sai gashi an kafar da ruwan. Duniyan kamar ba a yi ruwa ba, wa qudiyal amru, an gama wannan jirgin. Allah sai ya ce wastawat alal judi, sai ta daidaita a wani guri judi. To al-Imam Husainin da ya fita, kowa ya san satin da ya wuce a karatun Hukubatun min Tarikh, wanda suke bibiyan mu, na tattauna yadda matsalar ta faru. Dan Allah, wanda kisa ya taso mai bai iya kare kanshi daga kisa ba, wanda zamani ma bai haɗa su ba, dan ba wanda zai ce maka tsakanin annabi zuwa annabi Nuhu shekara dubu nawa ne. Sai aka ce maka wai wancan ga jirginsa za ta nitse ta samu matsala, amma wai bai tsira ba sai da ya kira na wannan zamanin sannan ya tsira. Bari mu ƙarasa jinsu, za ku ji magana ta gaba da ya faɗa.
Kai da ya kai inda za a kashe Imam Hussein alaihi salam, sai da ya ji jirgin ta motsa su, ya tambaya mai kawo wahayi, ya ce mai nan ka fara ka ganin da abu zai faru ne. Ibrahim da kace ya fita cikin wuta, shi da yake tafiya da doki shi da ya kai wuri sai da ya faɗi ya gurji. Ya ce lafiya? Aka ce yi fili ne mai girma, abu mai ban tsoro zai faru. Ka lissafa su ba da su. Sirrin Imam Hussein ya sa wuta bai ci Ibrahim da kace a fi da shi cikin wuta ba. Sai ba ka san matsayin Imam Hussein.
To, don haka ya ce sirrin al'imamu Hussaini ne yasa da aka sa Annabi Ibrahim a cikin wutar, wutar bata kama shi ba. Da haka ita kanta ayan ƙulna ya na rukuni bardan, ya ce ba ta yi aiki ba sai da ta karɓi umarni daga al'imamu Hussaini sannan ta yi aiki. Haka ya faɗa. Kaga ƙulna ya na rukuni bardan magana ce tawa. Kenan shi kanshi Allah bai iya yin abin da ya ba sai da ya karɓi umarni daga wa. Wallahi kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadiba. Maƙaryata ne kawai, ƙarya suke faɗa. Wannan na alakanta kusan kowace gaba da zan faɗa. Zan iya kawo maka in ce maka nan sun faɗa a littafi kuma gashi a aikace practical sun yi shi. Dan ka gane cewa abin da muke faɗa musu ba ƙarya ba ne. Kai bari in faɗa maka maganan in shiƙaƙul ƙamar da ake magana fa, ba Allah ya kawo iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar ba? To sun ce hatta in shiqaqul qamar bai yi ba sai da annabi ya yin tawassuli da Sayyidina Ali sannan in shiqaqul qamar din yayi. Wannan magana duk akwai ta cikin littattafan mutanen nan. Mu dawo za mu ga ayoyi cikin Qur'ani da yawa Allah subhanahu wata'ala yana inkari. Yanzu duk musulmin kirki ran da zai mutu ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, babban abin da yake fata shine a ce ya mutu da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi.
Don wannan ita ce alama ta husnul khatima, kyakkyawar cikawa. Amma da Allah ku duba waƙi a Zariya da ta faru. Shin mutuwa suka yi suna la ilaha illallah ko mutuwa suka yi suna kiran ya Mahadi? Ya Mahadi suke kira, ya Hussein, ya Ali, haka suke yi. Aliyu Kaurani ina da shi a wannan kwamfutar, ɗaya daga cikin malamansa a wannan zamanin, cewa idan ka kira sunan Allah baka hada da sunan Sayyidina Ali ka kira ba, shirka ne. Haka ya faɗa. Ya ce kiran sunan Allah in baka hada da kiran sunan Sayyidina Ali ka kira ma shirka ne. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cikin ayoyi a cikin Qur'ani. Kun san kowane tsuntsu kukan gidansu yake ko? Fatiyura ala ashkaliha taqa'u. Yana cikin abin da suka ta complain da ni, wai ko tattaunawa ake ne sai in ta janyo ayoyi. To dama an zo zaka kara aqidar ka, in ba aya ba hadisi mai zaka yi? Eh, maganar banza kenan. Da haka duk abin da ba wanda yake da iko akan shi sai Allah, in ka roki wani Allah akan wannan abu, wallahi tallahi mushriki ne kai. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana ya ce qul ara'aytu, ku bani labari, in atakum azabullahi, idan azabar Allah ta zo muku, aw atatkum as-sa'atu bagatatan, ko alqiyama ta zo ba wanda ya tsammanin za ta zo. Allah sai ya ce a ghairallahi tad'una in kuntum sadiqin. A lokacin wani Allah za ku iya kira? Sai Allah ya ce bal iyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a. A lokacin mutane ba wanda za su kira, Allah kaɗai za su kira. Shi kuma Allah idan ya ga dama ya yaye musu abin. Watan sauna ma tushrikun, lokacin abin da kuke yin shirka sai ku ƙyale shi. Shi yasa Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗa cikin Kashfu Shubuhat, ya ce shirkar da ake a zamanin Annabi yanzu, wallahi shirkar da ake yi ita ce aglazu. Yace dan mushrikan zamanin Annabi in bala'i ya taso musu, zaka ga duk abin da suke bautawa na tarkace watsar da shi suke, sai su koma suna kiran Allah. Amma su na yanzu wallahi wasu ko mutuwa wani zai ba zai kira Allah ba sai ya kira wani Allah. Haka suke. Allah ya fara cewa Annabi ka ce qul inni nuhitu, ka ce an hana ni an a'budu allazina tad'una min dunillahi, in bauta ma wanda kuke kira wanda ba Allah ba. Allah ya ce qul la attabi'u ahwa'akum, ka ce ba yadda za a yi ni in bi son zuciyarku. Qad dalaltu idan wa ma ana minal muhtadi, idan na yi haka na ɓace lokacin bana kan shiriya. Sannan Allah ya ƙara cewa faman abulamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bi ayatihi. Babu mafi zalunci irin ko dai ka kirkiri ƙarya ka jingina ma Allah, Allah bai ce ba ka ce ya ce, ko ya tabbata Allah ya ce ka ce ƙarya ne. Sai ya ce ula'ika yanaluhum nasibuhum min alkitab hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum qalu aina ma kuntum tad'una min dunillah. Za a ce ina wanda kuke kira wanda ba Allah ba? Me za su ce? Qalu dallu anna wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirina. Haka za su faɗa cewa sun ɓace mana. A lokacin za su shaidawa da kansu cewa lallai su kafirai ne. Sannan haka Allah ya ƙara faɗa ya ce a yushrikuna ma la yakhluqu shay'an, ya za su ɗauko su yi shirka da waɗanda ba sa iya halitta komai, wahum yukhlaquna, su ma halitta su ake. Sai ya ce wala yastati'una lahum nasaran wala anfusahum yansurun, ba za su iya taimaka ma wasu ba, ba za su iya taimakon kansu ba. Sai ya ce wa in tad'uhum ila al-huda la yattabi'ukum sawa'un alaikum ad'awtumuhum am antum samitun. Idan kun kira su kun ce su zo, ba za su iya zuwa ba. Ko kun kira su sun amsa ko sun yi shiru, duka ɗaya ne. Sai Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Duk wanda za ku kira wanda ba Allah ba, Allah ya ce bayi ne misalinku. Allah sai ya ce me? Fada'uhum, ku kira su. Falam yastajibu lakum in kuntum sadiqin, kuma ba za su iya karɓa muku ba. In ji dan Allah idan musibar ta taso suna kiran ya Mahadi, ya Sayyidina Ali, ya Husaini, suna zuwa? Allah ya je kan kala rawi ya ce nan na ce mu wani mutum idan bala'i ya taso mai dinga kiran Allah ya ki, kawai sai mota ta kwato da ta yo kan mutane, ya ce ya jeli Shehu Abdulkadir Jilani ki zuwa, ya Shehu Ahmadu Tijjani ya ki zuwa. Ya ce da ya ga bala'i ya kan yi sai gashi ya koma wayo Allah.
Ce ba sai da ce maka tun farko ka kira Allah ka huta ba. Ka gani? To shi yasa bambancin karantawar sunna da karantawar da ba ta sunna ba. Malaman sunna kullum ƙoƙari suke ya za su alakanta mutane da Allah kai tsaye, ba su alakanta mutane da wani Allah ba. Allah ya ƙara faɗa ya ce inna waliyallahi alladhi nazzala alkitaba. Lalle wanda ke jibintar al'amari na shine wanda ya saukar da littafi, wa huwa yatawalla salihin, kuma shi ke jibintar al'amuran mutanen wa mutanen kirki. Sai ya ce wallazina tad'una min dunihi la yastati'una nasrakum. Duk wanda za ku kira wanda ba Allah ba, ba za su iya taimaka muku ba. Wala anfusahum yansuruna, kuma ba za su iya taimakon kansu ba. Sannan Allah ya ƙara cewa idza massakum ad-durru fil bahri, idan bala'i ya shafe ku a cikin teku, sai ce dalla man tad'una, duk wanda kuke kira wanda ba Allah ba sai ya bace muku. Amma falamma najjakum ila al-barri a'radtum wa kana al-insanu kafura. In kun ga kun hau tudun kun tsira ne, to sai kuma a koma kan abin da adama dan adam yana da butulci. Me yasa Allah ya ce qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi, ku kira duk wanda za ku kira wanda ba Allah ba. Fala yamlikuna kashfa durri ankum wala ta'wila. Basu isa su yaye cuta ba in ta sako. Yanzu ba akwai matsala a Najeriya ba? Duk wanda ake ganin babba ne ya isa a wajen Allah yana iya yin wani abu, me yasa bai ɗauke mutane matsalar ba? Ko akwai? Allah ya kalubalance su ya ce fala yamlikuna kashfa durra ankum, sannan wala tahwila, kuma ba wanda ya sai ce ke tashi kan wani koma kan wani. Na taɓa yin karatu a wani waje, wasu suka je suka yi karatu suka zazzagi Malam Abubakar Gumi. Na ce ku ƙyale su, zan yi maganin su. Na sa aka haɗa mumbari, na je na ɗibi littattafai 30 ne karatu. Wani ya ce billahi lazi sai ya sai da gidan shi a tashi anguwa. Ya ce wannan yaro Allah ya tsine mai albarka. Ya ce shi tun da yake a duniya bai taɓa jin inda aka ci mutuncin waliyan Allah ba sai a wajena. Saboda haka shi sai ya sai da gidan shi ma ya tashi ya ma unguwa. An yi sati kuwa kullum da asuba sai an ci a yi tabayyana a juya kafan hannu a buga. In Allah ya da ajira kwanan nan Allah zai kawo ƙarshe na. Kuma gani haka Allah ya ƙyale ni, ko rashin lafiya ba na yi. In kuma mutum ya isa yadda Allah ya faɗa ya ce qulidu allazina za'amtum min dunihi, to in ka isa ka ce cuta ta taso kan wani ta dawo kaina mana. Wala yamlikuna kashfa durra anku wala tahwila, ba za ku iya ɗaukar cutar ku ce ta koma kan wani ba. Daga lokacin da aka bari ka san girman Allah, wallahi ba wani mahaluki da zai iya baka tsoro. Allah ne kaɗai ke cewa sai an yi kuma sai yayi. Idan Allah ya ci abu ba zai yi, wallahi ba wanda zai ci abin sai yayi. Allah ya ƙara ce mana ya ayyuhan nasu duriba masalun, ya Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa mana bayan isar Annabi Ibrahim da aka gama daga ƙarshe ya ce wa babansa salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Baba, aminci, zaman lafiya tsakanin da kai, da sannu zan nema maka gafaran Allah dan ni Allah na yana girmama ni. Amma wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Ni zan nisance ku da abin da kuke bauta ma wanda ba Allah ba, sannan ni zan ci gaba da bauta ma Allah kuma zan ci gaba da roƙon shi. Ina fatan cewa ba zan kasance ba cikin ibadata da addu'ata a wajen Allah taɓaɓɓi. Sai Allah ya ce falamma atazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi wa habna lahu ishaqa wa Yaquba kullan ja'alna nabiyya. Allah ya ƙara ce mana ya ayyuhan nasu duriba masalun innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban. Duk wanda za ku kira wanda ba Allah ba, ba wanda ya halicci ko kuda a ciki. Yanzu a imma ɗin nan mutanen kirki da kan Sayyidina Ali, akwai wanda zaka iya cewa yana iya halitta koda kuda? Amma Kamalul Haidari ya faɗa, ya ce yan shi'a yadda suke ɗaukar a imma isne a shari'a ɗin nan, ya ce kaman alaƙar su da Allah kaman kai ne ka gina kamfani. In ka gina kamfani sai ka sauka, sai ka ɗauko madada sai ka bashi, sai ka koma gefe yana gudanar da kamfanin. Idan suna so su zagi sahabbai sai su nuna a imma ɗin nan mutane ne masu rauni. Idan kuma suna so su bautar da mutane sai su nuna maka wilayatul takuniya, Juya duniyan nan yana hannun a'imma ɗin nan ne guda 12. Allah sai ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wala wajtama'u la. Ba wanda ya halicci kuda ku a cikin su koda sun taru dan su halicci kudan. Wayan yaslubuhum az-zubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Allah sai ya ce da'ufa talibu, da mai neman da wanda ake nema a wajen su duk masu rauni. Shi yasa sai ya ce ma qadarullah haqqa qadari. Wallahi mutane ba sa girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi. Inna Allaha laqawiyyun aziz. Annabi Ibrahim da Allah ya ce watula alaihim naba'a Ibrahim, ka ba su labarin Annabi Ibrahim iz qala li abihi wa qaumihi ma ta'budu. Sanda ya ce wa babansa da mutanensa me kuke bautawa? Me suka ce? Qalu na abudu asnaman fa nadhallu laha akibi. Gumaka muke bautawa. Mu ma yanzu akwai gumaka da yawa. Wani gunkin kuma za ka gan shi yana tafiya. Ko kuwa wani gunkin ma a masallaci za ka gan shi. Dan wanda zai zo ya halatta ya haramta ba nasi mutane su bi shi. Shi ma ba gunki ba ne? Gunki ne. Sai yake ce musu qalu, sai suka ce bal wajadana aba ana kadhalika yaf'alu. Haka muka samu iyayen mu na yi, mu ma haka za mu ci gaba da yi. Ku lura da kyau ku gani, duk annabin da Allah ya aiko a doron ƙasa ba abin da ke wahalar da shi sai addinin iyaye da kakanni. Sai ka gama jan aya da hadisi sai wani ya ce tsaya, wai dan Allah kana nufin su malam na lanto na bakin rafi me kake nufi? Izalan nan fa gabaki ɗaya a gaban mu ta bayyana. Gabaki ɗaya shekara fa 30 da wani abu ne. Mu ba cewa maka dole sai ka izala ba. Ko kuwa? Mu cewa muka yi ka bi Qur'ani da sunnar Annabi kan fahimtar mutanen kirki. Saboda haka mun ka ce mana baka izala baka saba mana ba kuma baka saba ma Allah ba. Amma in kana musulmi dole ka bi littafin Allah da sunnar Manzon Allah akan fahimtar mutanen kirki. In ka yarda da wannan aqidar ko me kaga dama ka kira kanka da shi. Wannan matsalar ka ce, sunan mu ba matsalar mu ba ne. To sai ka gama sai wani ya ta kawo maka ai su iyayensu ba haka aka yi ba, su wallahi iyayensu kaza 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 kaza. To shi yasa sai suka ce haka. Aw yanfa'unakum aw yasma'un, yake ce musu qala hal yasma'unakum istada'un, dan Allah suna jin ku sanda kuke kira. Idan akwai makabarta a nan garin da ake zuwa a je a kira na ciki, dan Allah tunda ake kiran shi ya taba amsa? Aw yanfa'unakum aw yadurrun, suna muku amfani idan kun yi ko suna cutar da ku sun ki? Qalu sai suka ce bal wajadna aba ana kadhalika yaf'alu, mu dai haka dai muka ga iyaye ne kuma wallahi haka za a ci gaba dai. Qala sai ya ce afara'aytum ma kuntum ta'budun, to ba ku ga abin da kuke bautawa ba. Sai ya ce fa innahu antum wa aba'ukum al-aqdamuna, ku da iyayen naku da suka gabata. Sai ya ce fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, to makiya ne gare ni, ba zan bauta kowa ba sai Allah ubangijin talakai. Menene dalilin sa? Sai ya ce allazi khalaqani fa huwa yahdi, wanda ya halicce ni kuma shi ya shiryar da ni. Sannan ya ce wallazi huwa yut'imuni, wanda shi yake ciyar da ni kuma ya shayar da ni. Sai ya ce wa idza maridtu. Me yasa ya ce wa idza maridtu bai ce wa idza amaradani ba? Saboda ladabi ga Allah. Saboda qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu bi yadikal khair. Da alheri da sharri da hannun wasu ke. Amma saboda ladabi ga Allah sai ba a ce bi yadikal khair wa sharri ba. Shi yasa annabi ya faɗa ya ce wal khairu bi yadika wa sharru laysa ilayka. Alheri a hannun Allah yake, babu sharri a hannun wa. Shi yasa a nan wace sai ya ce wa idza maridtu, idan na yi rashin lafiya, amma warkarwa da yake abu ne mai kyau, sai ya ce fa huwa yashfi. Sai ya ce wallazi yumituni, wanda zai kashe ni, thumma yuhyin, sannan ya rayar da ni. Wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. To wannan Allah da yake da wannan kullun shi muke so mu alakanta mutane da shi, kamar yadda Annabi Ibrahim shine dalilin sa. Duk wanda za a jingina ka da shi a nuna maka girman sa, wallahi bai kai girman Allah ba. Dan ba shi ya halicce ka ba, ba shi yake ciyar da kai bai shayar da kai. Yanzu wannan ruwan idan na ɗauka na sha, wallahi ruwan ba shi yake ƙosarwa ba, ruwan sababi ne na ƙoshi, Allah ne ke ƙosarwa. Yanzu ba kana da ido ba, ido sababi ne na gani, amma ba shi ke sa ka gani ba, Allah ne ke sa a gani. Dan zaka ga wani da idon ƙuru-ƙuru irin naka guda biyu, Amma mai cewa a ganin ya ɗauki ya hana shi gano. Kana ganin wani da kunne guda nawa? Biyu. Komai a kunne irin naka yana da shi, amma bai ji, kai kana ji. Don me? Don wanda ke cewa a jin bai yadda ya ji ba, ya ɗauke jin. Wannan ala ne na jin, sababi ne na jin, amma ba shi ke sa a ji ba. Allah ne in ya ga dama sai sa a ji. Shi yasa kana ganin yau ko kana ji, gobe in ya ga dama sai ya ɗauke jin, sai ya ɗauke ganin. Kuma ba mai iya dawo da jin da ganin in ba shi ba, subhanahu wata'ala. To wannan shine. Dan haka za mu Allah ya madaukakin sarki yana faɗa mana, yana cewa yulijul layla fin nahari wa yulijun nahara fil layli wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma. Sai ya ce zalikumullahu rabbukum lahul mulku. Mai wannan aikin shine Allah ubangijin ku, mulki gare shi kaɗai yake. Sai ya ce wallazina tad'una min dunihi, wanda duk za ku kira wanda ba Allah ba, ma yamlikuna min qitmir, ko qitmir ba su mallaka ba. Sai ya ce in tad'uhum, in ma kun kira su, la yasma'u du'akum, ba za su ji kiran ba. Walau sami'u, Allah ya ce a kaddara ma da kuka kira sun ji, mastajabu lakum, wallahi ba za su yi amsa ba. Sai ya ce wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Dan ka gane abun matsala ne, kakka ɗauka sai wanda ya ajiye gunki yana bauta mai. Duk abin da Allah ne kaɗai ya kamata kai kaje kana cewa wani ya maka, to wallahi ka samu matsala. Shi yasa ya ce wala yunabbi'uka mislu khabir, ba wanda zai baka labarin abu sai wanda ya san shi cikin sa da bayan sa. Shi yasa da ya gama sai ya kira mutanen duk duniya ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Duk duniya ba wanda bai da mala'iku da annabawa da kowa, ba wanda bai da buƙata a wajen Allah. Amma wallahu huwal ganiyyu, Allah shi kaɗai ne mawadaci. Duk ɗalibin da yake da alaƙa da lugar larabci ya san asali mubtada a kawo shi ma'arifa, khabar a kawo shi na kira. Amma idan ana so a yi at-takhsisu, ya halatta a kawo mubtada ma'arifa, a kawo khabar kuma ma'arifa. Da haka cewa wallahu huwal ganiyyu, shi kaɗai ne mawadaci, yana nuna maka duk wanda ka gani da wadata Allah ne ya bashi, shi kuma ba wanda ya ba Allah. Shine wallahu huwal ganiyyu. To wannan buwaye gagarar badau muwaye ga Allah mabuwayin sarki, to shi muke ƙoƙarin kullum mu kulla alakar mutane da Allah kai tsaye. Sannan Allah ya ƙara faɗa ya ce qul ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillahi. Ku bani labari abin da kuke bauta ma wanda ba Allah ba. Aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku nuna min me suka halitta a doron ƙasa. Akwai abin da suka halitta? Am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alayhi. Allah ya ce qul illahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahid al-qahhar. Shi yasa Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Allah ya ce qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi. Kace ba ku ba gani ba wanda kuke bauta ma wanda ba Allah ba. In aradani Allahu bidurrin hal hunna kashifatu durri. Idan Allah ya nufe ni da cuta, su din za su iya yaye cutar? Za su iya? Ba wani nan ya zo ya ƙarya ba, ya nuna wani ya ce wai sharifi ne, duk garin da suka shiga wallahi in akwai masifa Allah ya ɗauke ta. Sai gashi kunan Kano ba akwai unguwar sharifi ba, ko ba akwai ba? Eh, ya kamata musiba ta shigo garin nan haka ne? Ai bai kamata ba, ko kuwa? Haka ake yi, ana ta ci, ana ta wahalar da mutane. Sannan Allah sai da ya ce wa annabi huwal hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ad-din alhamdulillahi rabbil alamin. Sai ce qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillahi. An hana ni in bautawa abin da kuke bautawa, kuke kira. Lamma ja'ani al-bayyinatu min rabbi wa umirtu an uslima li rabbil alamin. Sannan Allah ya ce qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawati wal ard. Ku bani labari. To duka zaka ga cewa Allah bai cewa a bauta mai sai ya faɗi ga aikin da yi, sai ce to ku bauta mai. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yake. To kun ga yanzu mun ɗauki alaƙar su ƙwaya ɗaya ce da Allah, shirka. Shirka idan ka bi littattafansu, billahi alladhi zaka sha mamaki abin da zaka tarar Wajen alaƙar su da Allah subhanahu wata'ala akan shirka kaɗai. Magana ta ta ƙarshe da zan yi, wallahi duk wani ahalus sunna, in dai kana tsaye akan sunna da tauhidi, na rantse da Allah, duk wanda ka sani wanda ba kai ba tsoron ka yake ji. Idan ka ga kana jin tsoron su, to ka sani lalacewa ce ta same ka. Dama Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi alaihim. Da zaran kaga kana jin, to wallahi matsala ta. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce wa kaifa akhafu ma asharaktu wala takafuna annakum asharaktum billahi. Ya zan ji tsoron ku, ku kuna yin shirka da Allah, ba ku ji tsoro ba, sannan ne ku ce in ji tsoron ku ta yaya? Da haka ba abun tsoro ba ne. Kuma wallahi barin faɗa maka, albarkar tauhidin da kake riƙe da sunna, billahi lazi duk wanda kuka saba da shi bai kan sunna da tauhidi, Allah tsoronka yake sa mai da kwarjininka. Ko ya taso zai maka wani abu, wallahi ba abin da zai iya ma. In kaga wani abu ya same ka, to sai dai jarrabawa dan Allah ya daga darajar ka duniya da lahira. Shi kuma a kashe ka akan abin da kake ba shi ba ne wai makiyinka ya ci nasara. Dama mu abin da muke idal husna yana muke nema, imman nasr wa imma shahada. Ko addini sai ya kai inda muke so ya kai, ko kuma muna kai Allah ya ɗauki ranmu amma ba mu saki addinin ba. Idan mutum yana riƙe da addini ya mutu, dama fa minhum man qada nahabahu ne wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila. To wannan na faɗa ɗaya daga cikin waɗannan matsalolin guda 10. Da haka mutane su yi haƙuri saboda yanayi na ainihin wato lokaci. Wataƙila nan gaba zan ɗauki alaƙar su da manzan Allah wajen ƙarya, ita ma in buɗa ta in kawo mata dalilai cikin Ƙur'ani wajen tabbatar da ita. Duka za ku ji nan duka abubuwa nan ba lokaci ne da na kunna ka ji irin maganganun da suke ainihin wato faɗa. Yanzu nan wajen bidiyo ne za ka gan shi. Yanzu don Allah in ba sakarci ba, yaya za a yi a ce wa Imam Hussein yana lahira, wai an samu wayar da ana buga mai ana magana da shi? Ga bidiyon nan, bari ku gan shi.
وهذه أصوات الزائرين
إحساسك وشعورك.
فزر واطلب حاجتك من الله فإنها ستستجاب.
السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك، السلام عليك يا أبا عبد الله.
Ana gani?
إن شاء الله كل ما يزال الشفاء.
Eh?
إن شاء الله.
Haka.
السلام عليك يا سيدي ومولاي، السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين. جئتك مستجيرا بك أن ترحم العراق والعراقيين.
السلام عليك يا مولاي يا أبا عبد الله، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. يا مولاي يا أبا عبد الله، هؤلاء زوارك يأتون من كافة أنحاء العالم. أسأل الله بالشأن الذي لك عنده أن لا يرجع منهم خائبا. أنت أعلم بالقلوب، والقلوب إن شاء الله تتقارب، ولا أستطيع الطلب لأنك تعلمون. فنذهب بجاه الله وبجاهه أن يسهل أمورنا وأمور المؤمنين بحق محمد وآل محمد.
جاء الحسين يعبد الشعب المظلوم وابن أمير المؤمنين. يا الله بجاه الحسين والحسين، اللهم احفظهم بجاه أمير المؤمنين.
السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا شهيد كربلاء. يا أبا عبد الله، جئت عنها في البصرة.
To wannan abin da Laraba suke cewa gaidun nemin faidi. Wallahi asali sai daga baya bayan da na baro Kaduna sannan na tuna. Wallahi projecto ya kamata a ce mun sa mun yi amfani da shi. Dan saboda abin da duk na faɗa na ce muku sun faɗa, sai in ce to gashi ga bidiyon, ga kuma hoton bidiyon mutum yana magana da kuma. Yanzu dan Allah duk ɗan shiyan da ka sani a nan unguwan ka ce masa kai ma kana buƙatar wannan lambar wayan. Ko ya samu kuwa? In bai samu ba, lambar wayan da ake buga ma al-Imam Husaini, kaga mutum yana kuka, assalamu alayka ya Aba Abdullahi, wai kuma yana da yaƙinin wai yana magana da al-Imam Husaini.
Kai ka san ko da akwai mai amsa wayar, to wani matsiyaci ne ke amsa wayar wallahi. Dan fara ce kawai. To shi yasa in ba sunna ka kama ba, na rantsi da Allah haka Allah zai haɗa ka da wasu ƙattun banza su wahalar da kai. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce in dai wajen amfani da hankali ne, duk duniya ba wanda ya kai dan shi a wuta. Yanzu dan Allah in ba wuta ba, ta yaya wani zai zo ya ce maka mutumin da ya mutu sama da shekara 1000 ga lamba wayarsa ana buga mai? Ba mu san sanda aka samu sabis a lahira ba. Dan Allah fa. Saboda haka in akwai su a nan unguwar, mu dai har yanzu ba mu samu lamba wayan ba. Ku baza mana cigiya, tunda dai al-Imam Husaini namu ne ma asali ba naku ba ne. To mu ma mu samu lambar wayan da za mu buga. Ko kuwa? Kuma ai yanzu da ake ta tattaunawa da ku a duniya ana jingina muku ta ko kashe shi, ai ya kamata wani ya buga mai waya ya ce wai a ce wai suwa suka kashe ka dan Allah, ana nan ana fitan ka gaddama akan wannan matsala, ba sai ya yanke hukunci ba. To wannan shi yasa Ibnu Taymiyya ya ce wajen amfani da hankali mutanen nan sun fi kowa wuta. Yanzu ba kuna kallo ba idan watan Almuharram a wasu guraren wuta ake kunnawa su shiga. Dan Allah hankalinka lafiya lau baka samu matsala ba, ya zaka yi wannan? To yanzu hankalinka bai samu matsala ba, ya wani zai zo ya ce maka ga lamba wayan al-Imam Husaini ana magana da shi? To ba mu sani ba, mu dai nan Najeriya da MTN da wasu layuka ko network ɗin da aka buga mai yana can, to ba mu san kowane network ba ne a can lahira ake amfani da shi. Sannan yaya za a yi? Shi yasa sai ya ce to wajen naƙalto maganar wani sun fi kowa ƙarya. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa. Da haka wannan kaɗan ne daga ciki, kuma wallahi su fahimta ba ƙiyayya ba ce ta sa muke musu magana. A'a, wasu daga cikin wannan suka shiga harkar nan, wani zaka ga abokinka ne tare kuka taso, wani yayanka ne, wani ƙaninka ne, amma aka yi rashin sa'a wasu suka amfani da shubaha, wasu kuma sun yi amfani da damar da yake ciki ta talauci suka jefa shi ciki. To mutane su ji tsoron Allah su dinga duba irin waɗannan abubuwan. Sannan akwai tambayoyi da na fara yi, na yi ɗaya, zan ci gaba da yi musu tambayoyin da ilzami da ila ƙiyami sa'a ba su da amsar da za su bayar a kanta. Da haka wanda suke bibiyan shafinmu na Facebook da YouTube su ci gaba da bibiya, tambayoyin za su ci gaba da zuwa insha Allah, ba dogaye ba ne. Kar ka bari kana ahli sunna wai ɗan shi'a ne zai kawo shubuha kai ka warware, a aka kai haka. Akwai wani matashi yana zuwa karatuttukan mu, yayi karatun harkar lafiya. To sai tunda ana ganin shi kawai haka kaman gaye ne, sai wani malamin shi'a ya dawo daga Misra karatu, sai yana zuwa shagon shi, ya je in ba shi da, in yana da mara lafiya ya kai mai, in yana son wani abu ya je wajen shi siya. Amma yana so ya maraci yaron ne saboda ya ga yana da hankali da natsuwa, ya kira shi zuwa ga shi'a. Ranar nan sai ya gayyaci yaron cewa ya zo gidan shi yana so za su ɗan tattauna. Da ya fara tallata masa shi'a, yaron ya gane sai to gaskiya shi yana da tambaya ne akan wasu abubuwa. Dama yana bibiyar karatuttukan, sai ya ce to zai masa tambaya akan matsala kaza da matsala kaza da matsala kaza, yana so ya bashi amsa. To wallahi tambayar da har yau bai ƙara mai ba kuma ba amsar tambayar da ya mai, dan ba zai iya bashi amsa ba. To haka ya kamata mutum ya zamanto. Da haka lokaci yayi za mu tsaya anan, na riƙe mutane da yawa, a yi haƙuri. Muna ƙara yin addu'a daga ƙarshe, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji ƙan Alhaji Muhammad Zakari wanda ya gina wannan masallaci, Allah ya yi masa rahama. Kuma mutane aka ramaka Allah ku da kuke shugabancin wannan waje da babban malaminmu gashi na Sheikh Muhammad Awal a zaune Madabo, a muna muku fatan alheri. Kuma mutane watakila waɗanda ba su fahimce mu ba a yi haƙuri da su. Ko wani ya yi muku jafa'i to ku yi haƙuri. Ba mamaki abin da kuke karantarwa wani sai kun bar duniya ma zai gane. Mu da mu yi ƙoƙari wajen buɗe ƙofa ta alheri, wanda zai sa a karɓa shine wa? Shine Allah. Saboda haka kuma da kuke jagorancin wannan waje, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya tsare ku, ya tsare muku mutuncin ku. Haka ma ƴan uwa da suke ba da lokacin su wajen musharaka, gobe ma muna da karatu a Gwammaja, Za mu karatu akan al-istiqama. Allah ka sa mu tabbata akan tabarkin Allah gabaki ɗaya. Wa bihadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, muna godiya ga malam da ya yi wannan dogon lokaci yana bayani mai amfani. A gurguje, ba tare zan yi da malam muke fitar da kuma gashi bai taso, wataƙila wani abu ya tsare shi. Kafin in miƙa malam Awal ya magana, zan ɗan faɗi wasu dalilai a guda uku a annakal wal aql, ma'ana a nasoshi a cikin Alƙur'ani da kuma a hankalce. Abu na farko dai, mun riga mun sani wanda suke bin shi a ɗayan biyu ne, ko dai mutumin da yake son zuciya ya rufe masa ido ya kasa tsayawa ya bi gaskiya, ko kuma wanda yake ainihin wato shi bai sani ba, an yaudare shi, an shigar da shi kamar yadda malam ya bayani. To irin waɗannan su muke ƙoƙarin faɗakarwa don su gane su bar shi'a. Amma shi wanda yake da son zuciya irin sa ne wanda Allah madaukakin sarki ya gaya mana, ya ce abin da mutanen Annabi Musa suka gaya masa: mahama ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin. Kuma Allah ya gaya mana: innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'azab al-alim. Sannan a cikin suratul Nisa'i aya ta 140, Ubangiji madaukakin sarki yana gaya mana: wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yaqudu fi hadithin ghayri innakum idan mithluhum. Idan muka yi shiru muka zuba shi a ido, muka zuba musu ido, to Allah ya ce innakum idan mithluhum. Domin me ya ƙarshen? Allah ya ce inna laha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Wannan Allah ya ce wa qad nazzala, haqiqa an sassaukar. Kun ga ba sau ɗaya ba sau biyu ba, an idza sami'tum, mun ji halin shi a kuma sannan mun karanta a cikin mutane. Me yasa aka ce da muka ji labarin halin sai muka ce sai mun shaida da kanmu, sai muka buɗe littafi da ilimi da Allah ya ba mu kuma muka karanta a wajen malamai, sai muka gashi nan mun ji sannan kuma mun gani da idonmu. A ina ne hujjar gani take a kanmu da za mu sauke nauyin haƙƙin Allah da ya ɗora mana? Shine a cikin suratul An'am aya ta 68, Ubangiji madaukakin sarki cewa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayr. Mun ji gashi kuma mun gani. To shine Allah madaukakin sarki ce wa imma yunsiyannaka shaytan, a qira'ata Ibn Amir Shami, wa imma yunassiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma al-qawmi zalimin.
Ai da na sani wannan ɗin kyamarar da ita muka da wannan sama.
Da haka wajibi ne idan mun ji ko mun gani mai ƙoƙarin janyo waɗancan da suke cikin matsala dan a fito da su a faɗi tare a tashi tare a tsira gobe kiyama. Allah ya dace da mu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. To ku wanda kuke fahimtar addinin dan ku isar musu, to ku Allah ya zaɓe ku, ya nufe ku da alkhairi. To wannan alkhairin kuma sai ku so wa ɗan uwanku alkhairi. Da haka shine mutum ya so wa ɗan uwansa abin da yake so kansa. Kana son shiga aljanna, to ka so ɗan uwanka shi ma shiga aljanna. Shi yasa muke ƙoƙari a koda yaushe muna fayyace wa mutane su san halin shi'a da matsalar su bisa ga umarni na Allah a cikin suratul An'am. Ubangiji madaukakin sarki yana cewa kazalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Kamar haka ne muke rarrabe muku ayoyi dan tafarkin mujrimai ya bayyana akan ƙarya suke a guje musu, tafarkin mutanen kirki a gane akan gaskiya suke su kuma da biyayya a kansu. Da haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya dace da mu. A zan miƙa malam abin magana ya magana, shi ma ya ɗauka abin da zai faɗa. Bismillah.
Ni wai? Da wannan ne ni tashi zan yi. Ana gama yi. Ai ya kamata in tashi.
Yan uwa, assalamu alaikum. Duk abin da ya kamata
Bismillah.
Duk abin da ya kamata a faɗa, zauna ko? Duk abin da ya kamata a faɗa an riga an faɗe shi. Kuma ga lokaci ya tafi. Ni kawai abu na farko guda uku ne. Na ɗaya shi ne addu'a ga shi malam. Ubangiji Allah ya kare mu shi. Allah ya kiyaye mana shi. Allah ya sa sai ya shekara 100 zai mutu. Wannan kenan. Na biyu, wallahi samari, wallahi kullum abin da nake jawo hankalin samari kenan. Ku tsaya ku yi karatu. Yanzu wannan saurayin da ya karatu, dan Allah dan girman zatinsa ya kuke ji? Ya kuke ji na ce, ku bani an sa mana.
A'a, akwai duk bayan daɗin akwai mai duk wanda bai zama kamar sa ba takaici yake ji yanzu. Don haka dan Allah ku tsaya ku yi karatu, ku tsaya ku yi karatu. Kuma al-ilmu qala Allahu qala rasul wa ma siwa zaka waswasu shaytan. Me Allah ya ce, me manzansa ya ce. Duk lokacin da kaga ana haɗa ka da wani ba Allah ko manzansa ba, to ka kauce daga wannan hanyar. Sannan malam ya kawo mana cewa zai kawo mana abubuwa guda 10 na alaƙar Shi'a da wa'annan abubuwan, amma ka duba ga guda ɗaya ya kawo mana alaƙar Shi'a da Ubangiji alaƙa ce ta shirka. Akwai kilif ɗin da aka turo na bidiyo, wannan Shi'a yake cewa shauran mutane suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma mu 'yan Shi'a abin da za mu ce inna lil Husaini wa inna ilaihi raji'un. Kaga wannan tabbas shirka ce. Don haka ku tsaya ku nemi ilimi, ku tsaya ku yi ilimi. An gane ko? Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa samarin mu su tashi haikan wajen neman ilimi, kuma Allah muna roƙonka Allah ka ba su ilimi na gaskiya na hakika. Sannan abin da zan ce shine wannan abin da ya to mana guguwan nan da wannan guba, sawa'un ta Shi'a ko shauran kowace irin guba, ya kamata da mu mu yi wa kanmu addu'a, mu yi wa 'ya'yanmu addu'a, sannan su waɗanda suka kurɓi waɗannan gubar mu yi musu addu'a. Idan Allah madaukakin sarki ya so su da alkhairi, Allah ya shirya da su. Idan kuma za su zama matsala gare mu da sanadiyar lalacewar aƙidar mutanenmu, Ubangiji Allah ka murje su irin yadda mota take murje kwai akan kwanta. Don haka daga addu'ar da ya kamata mu dinga yi, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. An fahimta? Da shauran duk irin waɗannan addu'o'i ya kamata cewa kowa ya fice shi, kuma ka koyar da 'ya'yanka waɗannan addu'o'i su dinga yi da safe da yamma. Ubangiji Allah ya dace da mu, Allah ya ba mu sa, Allah ya saka mana da alkhairi, Allah madaukakin sarki ya mai da shi gida lafiya zuwa iyalansa lafiya lau. Assalamu alaikum.